Soja Boy ya sake tafka asara. Mawaƙi kuma jarumi sannan mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, Usman Soja Boy, ya sake haɗuwa da wata asara a rayuwarsa, inda masarautar jihar Sokoto ta tuɓe shi daga sarautar da aka bashi ta Yariman gidan Igwai. Soja Boy dai, kamar yadda wasu suka sani, ya ɗauko Dala ba gammo akan harkokinsa na waƙa, domin kuwa ya wuce gona da iri ya kuma wuce ƙa'ida a cikin harkokin nasa na waƙa. A baya dai mawaƙin ya saki wata waƙa da ya wallafa akan shafukansa na sadarwa, musamman TikTok, inda ya wallafa wasu irin bidiyoyi marasa kyau da suka saɓa da addini, wanda a cikin bidiyoyin ya fito hankalinsa kwance yana ta rungumar mata yana sumbatar su, wato kiss. A lokacin fitar waɗannan abubuwa an yi ca akan Soja Boy har malamai ba su ƙyale shi ba, sun buɗe masa wuta. Sai dai Soja Boy ɗin ya tsaya tsayin daka akan fahimtarsa da kuma ra'ayinsa, inda ya ƙi yadda ya kuma ƙi amincewa da dukkan wata nasiha da jan hankali da aka yi masa. A lokacin mawaƙin da bakinsa ya fito ya faɗa cewa ya sani sarai rungumar mata da sumbatar su babu kyau a addini. Ya sani sarai cewa Allah ya haramta, amma sai ya tabbatar da cewa duk da ya san Allah ya haramta, amma fa sai ya yi. Har ma ya sha alwashin cewa zai fitar da sababbin waƙoƙi na iskanci da suka fi na baya.
Hello, what's up? My name is Soja Boy aka Sakwatawan Shehu. Sunana Soja Boy kamar yadda kuka sani, aka Sakwatawan Shehu. Na san za ku ga kwana biyu ban sauke muku waƙa ba. Ina da waƙoƙin da yawa. I'm kind of like contemplating wanne zan fara saki. Akwai waƙoƙi guda biyu, ɗayan sunanta Shafa Mata Nonuwa, ɗayan kuma Na Ji Daɗinta. So, don samu ku a nan gurin sai ku yi mana comment mu ga wacce ta fi samun comments, then ita za mu yi choosing mu saki. #ShafaMataNonuwa ko kuma #NaJiDaɗinta. Wacce kuka fi so ita za a saka muku.
To bayan dai Soja Boy ya yi wannan furici ba daɗe ba har ya fara tallan waɗannan waƙoƙi, kuma har mutane sun fara yaɗa masa waƙoƙin, sun fara taya shi tallan waƙoƙin nasa. To kamar dai yadda aka sani, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Almustapha tuni ta fatattaki Soja Boy ta kore shi daga masana'antar Kannywood. Sannan kuma hukumar ta umarci duk wani mai ruwa da tsaki a masana'antar, kamar masu ba da umarni, masu shiryawa da sauransu, cewa kar wanda ya sake ya ƙara yin wani aiki da Soja Boy. Duk kuma wanda ya ƙi yarda da wannan umarni to zai fuskanci hukunci mai tsauri. Sai dai amma duk waɗannan abubuwan da ake wa Soja Boy ba su ɗaɗa shi da ƙasa ba, ba su hana shi ya ci gaba da duk abubuwan da yake yi ba, sai ma abin da ya ƙaru. Bari ma ku ji abin da ya ce a cikin wani shirin kai tsaye na TikTok.
Wannan Shafa Mata Nonuwa ɗin ranar Monday za mu saki.
Allah. Ok, har mu da nan za mu yi challenge ɗin ta ko?
A ku yi challenge mana, kuma fa in kun sai kun shafa nonuwan, ka sani ko?
To yayi, babu damuwa, za mu yi da an ce wacce ku yi mu ce kai.
A'a, ban ce fa ku yi ba. Ku na ce ku yi ba su. Ku da kuke yara na ku na ce.
To babu damuwa.
Su in suka ce suna so su yi su yi, in suna so su bari.
A ai A normal, ai za mu yi account kuma yanzu na ga tahiya kawai yanzu ko hotonka mutum ya kafe ya zage ka sai ya ta bara.
Allah ko?
A wallahi akwai wani na nan da ya haɗa ne jim.
Yan Sokoto wannan karon duk wanda sai na Facebook.
Na'am?
Yan Sokoton mu wannan karon duk wanda yake Facebook kuma ya magana a kaina wannan karon zai kwashi kuɗi da yawa saboda account ɗin Sokoto gabaki ɗaya nasa sun zamo engage. Da masu zagi na, da masu mun faɗa, da masu mun nasiha, da masu gashi nan dai.
Wallahi. Insha Allah. Dan yanzu gaba ɗaya account ko yanzu live ɗin nan yana duba following kawai ga nan Dr. Sadiq, kuma su za su zaga daga baya su yi ta ɓaci ga wani nan Nasir na kowa Sokoto. Akalla na san ba a yi ba, ba a kasara ba ga Uni Plus sai sun yi 10,000.
Na ji wani ma yana cewa wani je yana rubuta wai kana mutuwa zan ɗauko wannan abu, ni ce kaji sakari, to waya ga ma za ka riga ni, zan riga ka mutuwa. Wai shi da wai in ya aje wai shi will be the first person da zai fara sa abun in na mutu, ni ce a'a. Wannan wani irin jahilci ne, to waya ga maka zan riga ka mutuwa? Mutuwa ba Allah ne ya san wanda zai riga wani mutuwa ba. Allah ne kaɗai ya san waye zai mutu.
To yanzu dai Soja Boy an fara masa kirari da cewa ka ci dubu sai ceto. To amma kuma hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Daurawa ta gargaɗi maza da mata, musamman ma kuma mata, domin yawanci su ne ƙirjin biki, su ne 'yan abiya rima a sha kiɗa, akan cewa kar wanda ya kuskura ya hau waɗannan waƙoƙi guda biyu na Soja Boy, domin duk wanda ya hau to yana taya shi tallata waƙoƙin ne.
Malam Aminu Shak Daurawa ya ce a sanarwa da mata, ko ba a Kano kike ba, idan kika hau waƙar Soja Boy shafa mata nonuwa da na ji daɗinta, to in ji Malam Aminu Shak Daurawa ya ce mata a sanar muku ku ne sarkin baɗala, maza kuma a sanar muku ba iya na cikin garin Kano ba, ko kana ƙarƙashin gadon ubanka ko kina ƙarƙashin gadon uwarki, in ji Malam Aminu Shak Daurawa, ita rundunar Hizba ta garin Kano za ta je ta ɗauko ki. Idan ba kika hau waƙar shafa mata nonuwa, kar ki ce ba a gaya miki ba, kai ma kar ka ce ba a gaya maka ba.
Wani bawan Allah a TikTok ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa domin nusar da Soja Boy, domin fahimtar da shi, domin ganar da shi cewa abin da yake yi ba daidai ba ne, wanda Soja Boy ɗin ya wani furci da kusan kowa bai ji daɗinsa ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka taba wadda ba muharramaka ba, gara ka sa yatsanka da yatsanka da zaka taba wadda ba muharramanka ba, gara ka saka yatsanka cikin wuta yayi jajajir, ya fi maka sauƙi akan da ka taba wadda ba muharramanka ba.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. So yanzu ni a gurin kasuwanci na zaka kawo maganar manzon Allah?
To fa, wannan kalma ta Soja Boy ta ɓata wa jama'a da dama rai, kamar yadda yanzu za ku ji amsar da Babiyana ta bashi a kai.
Soja Boy, kana wuta, ina bin ka da fetur mutumi na, aika ci gaba shafa mata nonuwa a shashafa shi daidai gwargwado. Idan ka gama shafa mata nonuwa sai ka yi shafa mata baya. In ka gama sai ka ce ki goho. Idan ka gama sai kuma ka ce ni ma bara na yi goho, ko kuma yarinya zo ki min goho. Aikinka yana kyau Soja Boy, kabarinka kai kaɗai fa za ka zauna fa a cikin kabarin nan naka, wuta iya wuta, wuta sallau. Ai kakka daga ƙafa. Amma sai dai kash Soja Boy, ai dama irin bakin ka Soja Boy bai kamata a ce kana haɗa kanka da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ai tun da kasuwancinka ka barranta kasuwancinka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai abun yayi kyau. Ka zo kana kiran Annabi kai kuwa, eh babban yayanmu Soja Boy, ka zo kana kiran Annabi a ce kuma ana runguma runguma, ai abun bayi da kyau. Eh a'a, to ai ni na maka babban murna, ai gwara da ka ce kar a rinka ka maka sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a me yake da suna a tunamin a business ɗinka, a ƙwarai kana wuta, ina bin ka da fetur.
A halin yanzu dai, bayan korar da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi wa Soja Boy, kasancewarsa ɗan asalin jihar Sokoto, wanda dama akwai sarautar da aka bashi a jihar Sokoton ta Yariman gidan Igwai, yanzu ita ma wannan sarauta ta zama tarihi a gurinsa, domin kuwa sun fatattake shi, sun kore shi, sun tuɓe masa rawanin. Wannan kuma da kuke gani ita ce takardar korar da masarautar ta wallafa da ta yi wa Soja Boy, domin duk duniya ta gani ta kuma shaida cewa Soja Boy ya zama korarre a wannan masarauta da kuma sarautar da aka bashi. Masarautar ta ce ta kori Soja Boy ne daga masarautar bayan irin abubuwan da suka bayyana a gare shi na bidiyon da yake wallafawa akan shafukansa na sadarwa, waɗanda suka saba da al'adar Malam Bahaushe da kuma uwa uba suka saba da addinin Musulunci. Don haka kuma ba yanda za a yi mai irin wannan ɗabi'a ya kasance a wannan masarauta, har ma kuma a ce yana da rawani a kan shi na wata sarauta.